Sunana Sadiya Yusuf.
Malama Sadiya Yusuf, menene makasudin zuwan ki wannan wuri?
Gaskiya dai wanda ta kai mu bata nuna mana kan aikin da za.
A nan wurin me ya faru haka kawo ki nan?
Gaskiya an kama mu ne muna tafiya Ghana.
Me za ku je Ghana?
Gaskiya aikin da ake zuwa jiya a Ghana da wuya. Saboda mu ma fesa aka kai mu ba a gaya mana ba. Da rayuwar mu can ba daɗi.
Ya rayuwar can ɗin yake?
Idan aka ɗauke ka daga nan gurin zuwa Ghana, a ce ma ko za ka je ka yi shara ko irin za ka je ka sayar da abinci a restaurant haka. Sai ka je za a baka packet na condom da tissue. Kuma gurin gidan mata ne. Kuma kai za ka je ka kama namiji da kanka. Sai mishi ku je ɗaki ya yi using naka ya biya ka kuɗi. Kuma kana shiga ɗaki da shi, wanda ta kai ka tana siya kofan ɗaki, kana fitowa za ta karɓa kuɗin a hannunka.
Kuɗin da aka yi bakan za ta karɓi?
Eh, za ta karɓa a hannunka ba.
To ya ake a kama namiji? Ma'ana akan layi haka ake kama shi ko kuma dama can gidan banza ne wannan wuri?
Wannan gurin gidan banza ne saboda shi ba a zagaye shi. Kawai da yana nan a fili ne haka. Ko ina hanya ne kuma ko ina akwai shaguna dai a can. Idan mutum ya zo wucewa in dare ya yi za a ba ku ƙananan kaya guntaye da guntayen base base. Sai ku saka. A ba ku su man shafawa da komai dai saboda ku ɗan yi kyau, mazan masu bi ku. Idan sun zo wucewa, a yaren Ghana za a ce ma ka kama mutum ka ce mai yanko shot.
Ka ce?
Yanko shot.
Me kenan?
Inda Hausa ne ana nufin ka zo mu je mu yi aiki, like ka zo mu je ka yi using nawa ka biya ni kuɗi.
Kamar ya zo ya yi zina kenan ya biya.
Eh, ya biya ni kuɗi. Haka ake sa mutane a can suke yi.
To ke kin taba zuwa ne?
Ni gaskiya an taba kai ni sau ɗaya.
To gashi kuma yanzu an kamo ki zaki sake komawa. Kenan a bayan kin ji daɗin abin da ya faru ne yasa zaki koma yanzu ko kuma kaka?
A gaskiya ni ban ji daɗin sa ba saboda ni ma da je can Allah ne ya taimake ni. To wanda kuma ya taimake ni na riga da na mai alkawari akan in na dawo zan koma. Kuma Allah ma ya ce kyan alkawari cikawa. Shi yasa da na dawo da ya tura mun kuɗin mota sai na ce zan koma. Su kuma waɗannan suka ce za su bi ni. Kuma amma na gaya musu aikin da ake yi.
Na'am. Yanzu dai kamar ke ce jagoran su duka a cikin tafiya?
Ni ba ni ba ne jagoran su, jagoran su tana can ba a same ta ba har yanzu.
To yanzu ya kin yi dan da na sani ne ko kuma yanzu ma in kin samu dama za ki sake komawa tun da kin ce kin alkawarin cikawa?
A'a, ai ni yanzu kan ba abin da zai ƙara mayar da ni can. Roƙona ma Allah ya samu mijin ya aure, amma ba zan sake komawa can ba.
To muna godiya.
Ke ma za ki zo mu yi, zan baki 20K. Ni wallahi ne na fi ƙarfin kanka. 20K ai wanda kake ɗaukowa ma yara ne wanda ba san ciwon kansu ba. Waya America, kuna jin waya America jama'a, kuma shi yarin ya gani. Wai in zo ni ma ya ban 20,000. Au dama 20,000 ma only kake ba su. Dan Allah dan annabi, matan da kuke bin waya America yake mammatse ku a social media, sai ya nuna muku, sai ya nuna ma duniya. Idan zaki je gurin waya America ki mun DM mu baki 20,000 ɗin ki fasa zuwa. Wallahi zan bayar. Ni na ɗau gasan nan, duk macen da saboda 20,000 take zuwa gurin waya America yake mammatse ta duniya take gani. Wai ni ma kuna jin abin da ya rubuta, wai ni ma in je, wai ke ma za ki zo mu yi in baki 20,000. Wannan ka zama kuda, baka da haram. Wallahi ni na ɗau alƙawari, harka ce a social media, duk wadda za ta je gurin waya America in dai saboda 20,000 ɗinka ne ake wannan bin naka kake mammatse su kake nuna wa social media, ni na ɗau alƙawarin kowa ce ita ta mun DM zan bata 20,000 wallahi. Kuma wallahi waya America ba kai kuɗin da zaka man ba har yanzu, wallahi baka yi shi ba. A Lagos fa kake abin naka. Lagos ai dama Lagos kowa ya san bariki ce, duk wanda ya je Lagos kuma ya san abin da ya je ma kansa. Amma shawara ka kai da kake Lagos, ga inyamuran nan abinci kawai zaka siya musu duk abin da kake so ka yi. Wallahi inyamura abinci kaɗai in ka siya mata, billahi lazi ba abin da ba za ka yi ba. Ka taimaka ka rabu da 'ya'yanmu na Hausawa, saboda za su je za su yi aure komun daren daɗewa. Ka daina mammatse su a social media. Wai ni ma in zo, kina ji? Wannan ka zama kuda, baka da haram. In zo a 20,000 mu sa gasa da ni da kai, a nemo mutum 300 a raba musu 20,000 20,000 a zuwa nuna a social media. Na rantse da Allah mu sa gasa ni da kai.
A nemo bayan Allah a Najeriya, a nemo mutum 300, a ce da ni da kai kowa ya raba kowa 300 uku, 20,000 20,000. Na rantse da girman Ubangiji sai na yi, sai na raba. Bare kai wai wai America wai yanzu ni ai kishi ne da ni. Ai ni ba zan iya zuwa ka jera ni, ka jera ƙawata, ka matsa wannan, ka matsa kai fa. Matan da kake man matsewa ma Allah ya yawa da su. Wallahi ba ɗaya bane, matan da yawa yake ɗaukowa. Idan kika je da ƙawarki, sai ya zagaye ma, sai ya yi mu'amala da ƙawar taki, ita ma ya kawo ta ya mamma, sai fa su je su uku. Wallahi sai su je su uku. Ranar wasu mata na gani guda uku ya ɗauko, ya taɓa wannan ya kai wa Amerika kana gora uba. Kuma daga an je gurin yan Hizba sai ka je yana na daina, na daina. Wai ni ma da yake ya zama kuda, kuna ga abin hada ce mun my love. Ku shiga comment section. Wallahi ta ni ma zai yi da ni. Baka isa ba wallahi. Wai Amerika baka da kuɗin da zaka yi da ni. Kun gani nan ba wani kyau ne da ni ba, ni ce ƙarshen muni. Amma wallahi da yanzu gurin ka ka bani 20K, kwandan kwanta. Ai da 20K, jama'a kuna ji, wai America duk matan da yake ɗauka 20K yake ba su. Dan Allah dan Annabi, duk wadda za ta je gun wai America, in dan ya miki wannan bidiyon ne ya baki 20K, ni zan baki kyauta ki koma ki je ki bacci. Na rantse da Allah ban baki baki kafe na a social media ki ce ban bayar ba. Wai ni ma zai ban wai 20K. Wallahi na ni ai ni nan da ka ganin gaya maka babba ce ni. Wallahi babba nake gama, na girme ka. Filta ce, wallahi na girme ka. Ainihin yadda nake da kishin nan ma wallahi ba zan iya ba ka taɓa wani. Kai ma fa dan ba a Najeriya kake wannan boran ubar ba. Wallahi sai da ya tsallaka Lagos. Duka kuɗin jirgin da kake biya musu zuwa Lagos nawa ne? Ka biya musu ka je kai ta yi musu wannan bidiyon. Dan Allah ku daina bin shi wannan, ku rabu da shi. Matan da dan Allah ku daina zuwa gun wai American nan. To fa inda laifin wai America ma da laifin ku kuma. To ai ya ce wai yunwa ce take yunwa. Dan Allah dan Annabi, in dan kin san mace, in dai kin san zaki je gurin wai Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Iye waya America, wallahi dan Allah kuma shi yaron dan bidiyon nan ya gani ya kalle shi da kyau. Wallahi aiki ya biyo ta kanka yau. Ai ko zaka zage sai na gaya ma gaskiya. Ni yanzu na daina bari duniya ta gaya muku. Wallahi sai na rinka gaya muku ɗaɗɗai ɗaɗɗai. Ko zaka zage dan na gama zage kaina, sai da na shiga ɗaki ƙarfe, kaga ɗaki na ne kaɗai, na gama zage kaina sannan na zo nake ma magana. Ba ka da aiki sai dai ka lalubo mata yan shila, ka lalubo wannan, ka matsa wannan, ka taba wannan duwawu, ka matsa wannan nono. Aikin ka kenan. Kuma Hizba tana kallon ka, sai Hizba ta kama ka. Ai wallahi wai America tan ƙaramin dan iska ne ka, in dai har Hizba tana kama ka, wallahi ƙaramin dan iska ne. Ku wai matan ma ko kishi ba ku yi. Ya kamo sai ya jera ku uku mata, ya taba wannan, ya taba wannan, ya lalibe wannan duwawu, ya lalibe wannan duwawu. Ni tun da waya America yake fito da kuɗin da yake baku, ban taba ganin ya fito da miliyan 5, miliyan 6 ba. Sai ice kuma laifin matan ne tun da ku kuke. Wallahi namiji bai abin kunya, mace ke abin kunya, tun da duk daren dadewa zaka je kai aure, duk bala ja'un ka wallahi zaka yi aure kuma zaka haihu. Shi kuma burin ka idan ya ganka kawai ya ban matse miki duwawu, ya matse miki nono, kawai ya fito da ke a social media a ganki. Ku ringa sa kan mama tun da abin ya zama muku dole.
Ai wallahi Najeriya duk rashin kuɗin da ta yi, duk rashin kuɗin da Najeriya ta yi, wallahi tallahi ba zan tsaya ba gaira ba dalili in je wajen namiji ya ringa mammatse mun duwawu, iya matse mun nono a duniya, duniya tana gani ba. Kun ga daɗin G Fresh kenan, duk kwaltar G Fresh bai fitowa ya ringa matse mace. Yana da yarin runguma amma ba zai fito ya ringa matsa duwawu tana guduwa yana binta. Kwanaki wallahi katuwar mata ya ɗauko, wata jibgegiya waya America ya ɗauko, kuma wai lalle sai ya fito da fuskar ku. Wallahi wayo yake muku waya American nan. Shi burinsa ko bai yin marki, sai dai ya zo kawai ya taba miki duwawu, ya taba miki nonuwa, ya bar ki kawai ya fito da fuskar ki wai. Wallahi matan nan ku ranga yin wayo, ku daina zuwa. Na rantse da Allah yana muku wannan abu. Shi bai da dole in ya matse ku dole sai ya kawo ku social media ya nuna ku saboda ya trending, sai izo yake matse ku ga ku yan hiloli. Wallahi sai kun girma idan kuka yi aure, na rantse da Allah abin zai zo ya koyi ringa da na to Gojes zai ta yi hankali. Yanzu ta daina zuwa gurin waya Amerika, a biya miki kuɗin jirgi zuwa Abuja kawai ya mammatse ki ya fito da ke duniya. Wallahi tallahi mata ku yi tunani, ku daina zuwa gurin wannan waya Amerika. Ba laifin shi ba ne, wallahi laifin ku ne, tunda mace duk da an ce mace karaman ƙwaƙwalwa ce da ita, wallahi kuɗin da zai baku aikin banza ne. Duka kuɗin nan rafar da yake ɗauka ban taɓa ganin ya ɗauko.